ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan yammaci na Talata, 4 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Gabanin mu fara karatu muna da tambayoyi guda biyu. Mai tambaya ta farko ya ce, Malam, a wa'azinka na farko ka yi bayanin batun bauta. To Malam Bilal Rabah, yana nufin Bilal ibn Rabah, sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma mai yi masa kiran sallah. Aikin da yake yi na mai gidansa hidima ne ko bauta? Hidima ce, ita bauta Allah akewa.
Na'am, ba da lada.
Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya hukunta in dai bauta ne kar a yi kowa sai shi. Mutanen jahiliya sukan kira wannan abubuwan da bauta, kuma sukan kira bayi da sunan bayi, amma musulunci ya zo ya hana, ko sunan ma ba a ce musu bawa. A hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira wanda Bukhari ma ya fitar da shi, manzo Allah ya ce la yaqulanna ahadukum abdi wa amati wal yaqul fataya wa fatati. Kada ɗayan ku ya sake cewa bawa bawa na, sai dai ya ce yaro na. Kada ɗayan ku ya sake cewa baiwa ta, sai dai ya ce yarinya ta mai mun aiki. To da haka ko sunan ma ba a kiransu da suna bayi, ballantana aikin. Da haka kamar yadda na faɗa a wajen karatu, akwai kalmomin da ya kamata mu gyara. Hidimar ƙasa NYSC sai a ce bautar ƙasa, a'a hidimar ƙasa ya kamata, bauta Allah ake wa bauta. Biyayyar miji sai a ce bautar miji, ba a cewa bautar miji, sai dai biyayyar miji. To haka nan bin iyaye da kyautata musu sai a ce bautar iyaye, ba a bauta wa iyaye sai dai a kyautata musu. Shi yasa a aya Ubangiji ya ce wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna, sai ya ce illa Allah. Amma iyaye sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Kaga su iyaye ba bauta ake musu ba, kyautatawa ake musu. Allah ya sa mun gane.
Amin.
Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam basira, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya.
Amin.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya la'anci wanda ya ba da rashawa da wanda ya karɓa. To gashi yanzu wajen masu ruwa da tsaki akan aikin haji, in baka ba da wani abu ba zai yi wuya ka wuce. Ina jin screening ko? To a ƙa'ida ta musulunci me ake kira da cin hanci da rashawa? Cin hanci da rashawa shine ka ba da kuɗi don a saba wata doka a yi maka abin da kake so, ko don a ɗauki haƙƙin wani a baka, ko don a yi wani abin da ba bisa ƙa'ida ba. Wannan shine cin hanci da rashawa. To amma idan ya zama kuma ya zama kai kake so a yi maka haka, ka miƙa, ba tilasta ka aka yi ba, sannan wanda ya karɓar kuma shi ya nemi ka bashi. To amma idan ya zama haƙƙinka ne, duk wata ƙa'ida ka cika, sai aka ce ba za a baka ba sai ka ba da kuɗi. To idan ka ba da kuɗin, kai ba cin hanci da rashawa ka bayar ba, neman haƙƙinka ka je yi. Shi wanda ya karɓa shi ne wanda ya cin hanci da rashawa, kuma shi ne wanda yake da laifi, amma kai baka da laifi. Da haka wannan shi ne abin da ake nufi da cin hanci da rashawa, wanda ka bayar bisa ga daɗin rai kuma aka karɓa, kuma aka kafa maka sharaɗin ba za a baka wani haƙƙinka ba ko ba za a yi maka wani abu na daidai ba wanda bai saba wa ƙa'ida ba sai ka bayar. To idan ya zama dole sai ka bayar, in ka bayar kai baka yi laifi ba, ya zama an tirsasa ka kenan. Akwai mota Golf, haka ne, lambar Abuja RSH 844 CF, da kuma Honda lambar Abuja 988 BB masu su sun tare wasu sai a je a ba da hanya. To idan ba a manta ba, a darasinmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 92 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara, wato faɗin Allah: walaqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Da haka yanzu za mu tashi farkon aya ta 93, faɗin Allah: wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa. Kuma wannan shine darasinmu na huɗu a wannan shekara. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce yu'addidu subhanahu wa ta'ala alaihim khata'ahum. Ubangiji madaukakin sarki yana ci gaba da lissafa musu kurakuransu, kuma dan zargi, dan tuhuma, dan mu waɗanda ba su ba mu gane waɗannan laifuffuka ne, mu mu guje su kada mu aikata. Wa mukhalafatuhum, kuma Ubangiji yana kidanya musu irin alkawarurruka da ya da su kuma suka saba. Wa utuwahum, da shishigin su, wa i'radahum anhu, da bijirewarsu da suka yi masa, hatta rafa'a tura alaihim, har sai da ta kai an kai ga kangin da sai da Allah ya musu barazana ta fili kiri da musu. Ya turo mala'ika, mala'ika ya jijjigi dutse ya ɗora shi a kansu, ya kawo shi saitin kawo kansu. To shine Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna yayin da muka riƙe alƙawarin ku, ku banu Isra'il, wa rafa'na fawqakum at-tura, muka ɗauki dutse muka kawo shi saitin kanku ta hanyar aiko mala'ika yayi haka. Muka ce khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, ma'ana da gaske, wasma'u, kuma ku saurara. To abin da ya faru shine Allah madaukakin sarki ya umarci banu Isra'il da su je su shiga al'ardal muqaddasa, wani gari mai tsarki wanda malaman tafsiri sun yi saɓani akan wani gari ne. Wasu sun ce wa birnin Aika ne, wasu ka ce Falastini ne, wasu suka faɗi wasu garuruwan daban. Allah dai a Qur'ani ya kira garin da al'ardal muqaddasa. Ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Annabi Musa ya ce ya ku mutane na, ku shiga wannan gari mai tsarki wanda Allah ya ce ku shiga. Akai akai su shiga, suka ce ba za mu shiga ba. Ya Musa, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. To da abin da ya faru ya faru, har a ƙarshe Allah ya jarabce su da ɗimuwa, sun yi shekara 40 a ƙofar garin ba su shiga ba, wanda wasu malaman tafsiri suka ce a wannan shekara 40 ɗin sai da duk su manyan da su suka faɗi waccan mugunyar magana da suka ce fa zahaba anta wa rabbuka faqatila, domin a ƙarshe sai da suka gaya wa Annabi Musa bakar magana, suka ce kai da ubangijin naka ku shiga garin, mu ba za mu shiga ba, inna hahuna qa'idun. To wannan magana da suka faɗa ta fusata Allah, da haka sai ya tsayar da su a bakin ƙofar garin shekara 40. A wannan shekara 40 ɗin sun ci gaba da hayayyafa, kuma an ci gaba da mutuwa, rayuwa ta ci gaba da gudana kamar koyaushe. Da haka malamai suka ce a tsawon shekara 40 ɗin su manyan masu hankalin da su suka jagoranci faɗar maganar sai da suka mutu. To ya zama saura 'ya'yansu. To duk da haka su ma 'ya'yan aka ce to kuma yanzu ku zo ku shiga. Sai suka cije suka ce mu kuma ba za mu shiga ba tunda iyayenmu ba su shiga ba. To shine sai Allah madaukakin sarki ya turo da mala'ika, sai mala'ikan ya je gefen garinsu sai cicciɓo wani ƙatoton dutse, sai ya kawo dutsen daidai saitin kansu. Aka ce to ko ku shiga ko a sako dutsen ya dagargaza ku. An gane ko? To shine ma'anar wa rafa'ana fawqakum at-tura, muka ɗaukaka dutse daidai saitin kawo kanku. Muka ce ku zo ma atainakum bi quwwa, ku bi umarnin da muka gaya muku, ku riƙe abin da muka baku ruko na gaskiya. Shine a cikin suratul Araf Allah ya ce wa idh nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum bi quwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Tuna yayin da muka jijjigo dutse Daga ƙarƙashin ƙasa muka kawo shi daidai kansu, ya zauna a kansu yadda ka san hadari, yadda ka san rumfa irin ta gajimare. Muka ce da su ku zo, wa zannu annahu waqi'un bihim, suka tabbatar da in ba su bi umarninmu ba a lokacin za mu saka musu dutsen. To sannan sai muka ba su umarni muka ce khudhu ma atainakum bi quwwa wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. To a can an ce aljabal, a nan kuma sai aka ce at-tur, amma duk kissar ɗaya ce. Wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur, can kuma wa izna taqana aljabala. To sai malamai suka ce akwai bambanci tsakanin kalmar aljabalu da kalmar at-turu da kuma kalmar alhajaru. Duk mu a Hausa muna ce da su dutse, amma dutse iri daban-daban ne. Masana kimiyya ta ƙasa sun san bambancin da ke tsakanin duwatsu. Akwai dutsen da yake yana tsiro, yana da rai, yana kama ƙasa. Akwai dutsen da baya tsiro. To dutsen da baya tsiro a larabci sunansa alhajar. Amma dutsen da yake tsiro yake kama ƙasa, to a larabci sai dai ka ce da shi jabal ko ka ce da shi ɗur. Wasu suka ce jabal baƙin dutse mai tsiro, ɗur farin dutse mai tsiro, domin hatta kalar duwatsun tana da bambanci. To saboda shi Allah subhanahu wata'ala komai nasa yana yin sa da dikka, yana yin sa da diddigi, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala masani ne kuma mai ilimi ne, kuma baya faɗar abin da ba haka ba. To shi yasa hatta kalmomin da Allah zai yi amfani da su a Qur'ani yana zaɓar su zaɓa na tantancewa. Duk abin da Allah ya faɗa idan ka bibiye shi sai ka samu haka abin yake, kuma akwai wani ilimi a cikinsa. To da haka kalmar hajar ba ita bace dutsen da Allah madaukakin sarki ya amfani da shi akan Banu Isra'il wajen ɗaukaka dutse a kansu. A'a, kalmar tsuru ne da kuma kalmar aljabal. To da haka malamai suka ce shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce itaqana, muka cicciɓo shi daga ƙasa, muka jijjigo shi, wanda wannan yana nuna ya kama ƙasa, ya kafu, yana tsoro. To sannan kuma Allah ya kira shi da suna at-tur saboda ta fuskar nau'i kalar safari ce. To shine ma'anar warfa'ana fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa. Ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi. To abin da muka ba su shine at-taura. Wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Da haka khudhu ma atainakum biquwwa shine ku riƙe littafin ku na at-taura ruƙo na hannu bibbiyu. To sannan sai Allah ya ce wasma'u, kuma ku bi. A nan ba ana nufin ku ji ba, wasu malamai suka ce ana nufin ku bi, domin ji iri biyu ne. Akwai ji kawai na ji, ko ka yadda ko ka yadda, amma akwai ji da ma'anar ka yadda ka bi. To irin wannan jin ake nufi a nan. Suka ce daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Daka wannan sam'u ne bi ma'ana at-ta'a, bi ma'ana al-qabul wal ijaba. Irin shine jin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi cikin faɗin mai sallah sami Allahu liman hamidahu, ai ajaba Allahu du'a man hamidahu. An gane ko? Shine wani mawaki yake cewa da autullaha hatta khiftu alla yakuna Allahu qad yasma'u ma aqulu. Wai da autullaha, na roki Allah, hatta khiftu, har sai da na ji tsoron Allah ya kuna Allahu yasma'u ma aqulu, ko Allah ba zai amsa min ba. Kaga yasma'u ba yana ji ba, yana karɓa, bi ma'ana yaqbalu wa yujib. To amma waɗansu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi da wasma'u a nan shine ku saurara, mutlaqul istima, aslul istima. Suka ce domin yana daga cikin ɗabi'un kafirai kwata-kwata ma in ana karanta musu littattafan Allah ba sa sauraro, saboda ba sa so su ji. Domin matakin farko na ka yadda da abu ka fahimta shine ka fara saurara. To su sauraron ma ba sa yi. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibun. Har propaganda suke i junansu suna kar ku rinka sauraron Qur'ani in ana faɗa, in ana karantawa, in ana karatun Qur'ani ku rinka tafi kuna kiɗa kuna sowa, da haka ne za ku yi galaba. Amma in dai za ku bari Muhammadu ya faɗa ku ji, to yana da sihirin magana, maganarsa tana kama kunne. To haka za mu ga mutanen Annabi Nuhu, saboda ba sa so su ji kwata-kwata, idan ma yana wa'azi toshe kunnensu suke. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu Asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. To da haka Ubangiji ya ce kuma ku saurara, ana nufin saurarar da za ta bayu zuwa ga ku fahimta, fahimtar da za ta bayu zuwa ga ku imani. Qalu, sai su ce sami'na, to mun ji, wa asaina, amma ba za mu bi ba. Ubangiji ya ce wa ushribu fi qulubihim al'ijla bi kufrihim. Abin da ya faru shine an riga an shayar da su san bautar dan maraki saboda kafircin su. Ma'ana sun sha abin ya riga ya ratsa jinin jikinsu har ya kai ga zukatansu. Wannan shine ma'anar ishrab a larabci. Al-imam Abdurrazzaq ya rawaito cikin musannaf daga Ma'mar ibn Rashid daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi. Imam Qatada ya ce qala ushribu hubbahu hatta khalusa dhalika ila qulubihim. An shayar da su san bautar dan maraki, sun mayance mata, ta riga ta shiga jinin jikinsu har sai da abin ya kai ga ya mamaye zukatansu. Wannan shine abin da Abul Aliya Ar-Riyahi da Rabi ibn Anas suka faɗa. To shine Allah madaukakin sarki ce kul, ka ce da su bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, ala wadan abin da imaninku yake umarta ku da shi na ku saba wa Allah, in kuntum mu'minina, inda gaske din ku masu imanin ne. Yahudawa suna da awar su suna da imani, amma imanin su bai hana su saba wa Allah ba, imanin su bai hana su kashe annabawa ba, imanin su bai hana su ta'addanci ba, bai hana su zalunci ba. To duk imanin da ba zai hana mai yin mai shi aikin laifi ba, to ala wadaran wannan imanin, domin ba wannan imanin Allah yake buƙata bayan sa su yi ba. To abin da malamai suka ce wannan yana nuna yau da dama mutum yakan yi da'awar yana da imani, amma a ce ƙarya kake. An gane ko? Domin shi imani ba da'awar baki bace ba, aiki ne yake nunawa. Al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Yanzu da zaka zo kana shan giya a ce wane ya haka, ka ce to ai imani a zuciya yake, sai mu ce ƙarya kake, baka da imani. Da kana da imanin ba za ka sha giyar ba. Domin sau da dama za ku ga mutane shedan yana ruɗar su da irin wannan ruɗin. A ce to me yasa baka kaza, sai ce ai attaqawa hahuna. In mace ce me yasa ba kya sa hijabi, ai imani ba a nan ba ne, a zuciya ke. Ƙarya ne, da akwai a zuciyar da an gani a zahiri. Da haka shi yasa Allah ya ce bi isa ma ya'murukum bihi imanukum, to tir da irin wannan imanin naku da yake umarta ku da ku saba wa Allah, in kuntum mu'minina, inda gaske abin da kuke faɗa na kuna da imanin kuna da shi, to tir da dai irin wannan imanin, dan ba shi ake nufi ba. Shine Ibnu Kasir ya ce fa kaifa tad'una li anfusikum al-imana, ta yaya za ku rinka da'awar imani ga kawukanku, wa qad fa'altum hadhihi al-afa'il al-qabiha, alhalin kuna aikata waɗannan ayyuka miyagu munana, min naqdikum al-mawaqiqa, ta yadda kuke warware alƙawarruka, wa kufrukum bi ayatillah, kuke kafircewa ayoyin Allah, wa ibadatikum al-ijla min dunillah, kuma kuke bautawa dan maraki koma bayan Allah. Sai Allah ce
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce kul, ka ce da su in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisa, idan gidan lahira ya kasance naku ne a wajen Allah ku kadai a keɓance kamar yadda kuke faɗa. Domin yana daga cikin propagandar da Yahudawa suke cewa a lahira ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude. Su ma Nasara suna faɗar haka, a lahira ba wanda zai shiga aljanna sai ba Nasare. Dukkaninsu sun kori kowa daga aljanna, sun keɓance kansu da ita. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Yahudawa suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, Nasara ma suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba Nasare. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, suka ce in kuna so ku shirya, Yahudawa suka ce sai ka zama ba Yahude, Nasara kuma suka ce sai ka zama ba Nasare. To shikenan ga raba gaddama. Allah ya ce to ce da su in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisa, idan gidan lahira ma'ana aljanna kenan wanda ke wajen Allah naku ne ku kadai a keɓance ba kowa, to fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa mana, tunda dai ita aljanna ba yadda za a yi a shige ta sai an yi me, sai an mutu. To in dai ka tabbatar za ka shiga aljanna, me kake a duniya?
Ko musulmi abin da ke sa ka ji tsoron mutuwa shine rashin me? Tabbas. Amma duk mai hankali in yana da tabbas yanzu yanzun nan da ya mutu aljanna zai je. Aljannan nan dai da ake faɗa ardu has samawati wal ardu, to me kake jira? Shi yasa wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiransa da Anas ibn Nadar. Da za a yi yaƙin Uhudu, an zo filin daga, ga kafirai ga musulmai. Sai manzo Allah yake cewa da musulmai, ku sani abin da yake tsakaninku da aljanna shine kawai mutuwa. Duk wanda ya shahada a yanzu aljanna za a kai shi direct. To shi sahabin yana cin dabino, sai ce ya ma'aikin Allah, yanzu kana nufin tsakaninmu da aljannan nan da kake gaya mana kawai shine ranmu ya fita daga jikinmu? Ya ce ƙwarai ko. Sai ya ce to in haka ne ni in tsaya in cinye dabinan nan, na ɓata lokaci. Kawai sai ya jifa da dabina ya kutsa cikin kafirai, aka yi kaca-kaca da shi. Kuma a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna ne.
Allahu akbar. Ba da
Da haka ashe kenan abin da ke sa mutum ya ji nauyi ko tsoron mutuwa dan ya je ya shiga aljanna shine rashin tabbas. To tunda ku kuna da tabbas, to na me tsoron mutuwa? Ko ba haka ba? Shine Allah ya ce in kun ce dai aljanna ta ku ce ku kadai, ba mai shiga sai ku, ku ne ƴaƴan Allah, ku Allah yake so, ku ne sha'abullahi al-mukhtar, duk wanda ba ku ba Allah ya yi shi ne a matsayin bawan ku dan yi muku bauta. To in haka ne ku yi burin ku mutu yanzu ku je ku shiga aljannan ma. To amma kuma ba za su iya ba. To daga nan ne sai aka gane ƙarya suke, ba gaske ba ne ba. Domin Bahaushe ya ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. To shine Ubangiji da kansa ya ce walai yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Ba Yahudi ba zai taɓa burin mutuwa ba, haka ba nasare. Saboda mai bima qaddamat aydihim, saboda sun san miyagun ayyukan da hannuwansu suka aikata. Ashe kenan yana daga cikin abin da ke sa mutum tsoron mutuwa rashin ayyuka na ƙwarai. Ita mutuwa a ɗabi'ar ɗan adam kowa yana tsoronta. Allah ya ji kan kala rawu ya ce duk lokacin da kaga gawa zaka ga ranta a ɓace, ma'ana ba haka ta so ba.
Ba da lada.
Ce mutuwa ba yake so. Wata rana ne yana wa'azi ya ce to wata rana za ku zo a ce muku ina nake, a ce ba na nan. Sai wani ya ce ka mutu, ya ce a na tafi Kaduna. Ya ce ai ni ba zan mutu ba. To shi ne ya ce mutuwa ba yake santa, ai duk ko gawa ka kalli fuskar ta ƙasar ranta a ɓace yake, ba tana so ta tafi ba. To amma mutuwa ba a yadda aka iya da ita, dole sai an yi ta. To da haka yana daga cikin abin da ke rage wa ɗan adam tsoron mutuwa shine kyautata alaƙa da Allah. Kyautata alaƙa da Allah. Amma matuƙar daman ga ka da ɗabi'a ta ɗan adam, ordinary ɗan adam na tsoron mutuwa, sannan baka taki gaskiya ba, baka shirye gaskiya ba, to tsoron sai ta ƙaruwa. Akwai wani mutum da na sani a Kano, ya rasu shekaru da yawa a baya. Baya son mutuwa kwata-kwata. Shi babban faɗansa da kai ya ji an ce ka ba da filin makabarta in kai attajiri ne. Akwai Alhaji Ado Ɗan Dolo, Allah ji kansa da rama, ya ba da wani katon fili a cikin garin Kano. An yi makabarta har ana ci da makabartar makabartar Ɗan Dolo. To shi a wannan lokacin ba wanda ya tsana a duniya irin Alhaji Ado Ɗan Dolo, saboda ya ba da filin makabarta. Dan me? Duk hirar da kuke da shi da kasa ko zancen mutuwa zai gudu. In ana so a kore shi a waje a yi masa maganar mutuwa. Wani abin mamaki da ya faru kafin mutumin ya mutu, saboda yadda wato matakin da ya kai na tsoron mutuwa ya wuce duk hankalin mai hankali. To amma da Allah subhanahu wataala ya so ya jarabce shi da mutuwarsa ta zo, amai da gudawa yayi, kwalara. Kwalaran nan tana cin jikinsa, yana amai yana gudawa, ya ƙi ya sha magani, ya ƙi ya je asibiti. To ba ma wannan ba, ya ƙi ya zauna, bare ya kai ga kwanciya. A tsatsaye yake gudawarsa yana amansa. Wallahi da mutuwar ta zo ta kama shi dole sai ya yi a durƙushe ya mutu, amma ya ƙi ya kwanta saboda wai shi kai ya kwanta mutuwa ta danne shi. Al-Imam Ibn Kasir yayi wata magana mai ban ƙayi, ya ce ita mutuwa da kuke gani tsoronta bai da amfani. Amma ɗan adam dole yana tsoronta, amma tsoronta bai da amfani. Yace saboda me aka ce tsoronta bai da amfani? Ai tsoronta baya sa ta yi nesa, sannan kuma rashin tsoronta baya kawo ta kusa. Ko ka tsoraci mutuwa ko kar ka tsoraci mutuwa, ranar mutuwar ka ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ba. Ubangiji ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar dai da kuke gudu sai ta riske ku.
Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa sai ta riske ku, duk ginin da aka yi, duk inda dan adam zai shiga sai ta biyo shi. To da haka kaga tsoronta bai da amfani. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yake cewa da Yahudawa, in kun isa da gaske ku yan aljanna ne, banda kuma ba mai shiga aljanna, dan ku Allah ya yi aljanna, to ku yi burin ku mutu ku je ku shiga aljannan man. Amma sai Allah da kansa ya ce walai yatamannahu abadan, wallahi ba za su taɓa burin mutuwa ba har abada. Me yasa? Bima qaddamat aydihim, saboda miyagun ayyukansu, saboda miyagun halayensu. An gane ko? To wannan ayar malamai suka ce aya ce ta mubahala, ma'ana tofin alatsi ne. Yana daga cikin hanyoyin da ake ƙure abokin tattaunawa. Idan ka kawo masa hujjoji da dalilai ya ƙi karɓa, to a ƙarshe sai ka ce mu zo mu yi tofin alatsi ne, da ni da kai duk wanda yake kan daidai Allah ya tabbatar da shi ya taimake shi, wanda kuma yake kan ƙarya Allah ya wulaƙanta shi ya tozarta shi. To wannan shine an kai ƙarshe na jayayya kenan. To da haka wannan ayar tana daga cikin ire-iren ayoyin da Allah ya ce da annabi ya yi tofin alatsi ne da maƙaryata da ita, wanda a nan da Yahudawa aka yi, a wani waje kuma an yi da Nasara Najran a cikin ayar suratu Ali Imran. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Nan da Nasara aka yi, nan kuma da Yahudawa aka yi. To akwai kuma inda aka yi da maguzawa a cikin suratu Maryam. Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Kace duk wanda yake cikin bata tsakanin mu da ku, to a ce Allah ya danna shi a cikin batarsa. In mu ne batattu, Allah ya danna mu cikin bata. In ku ne, Allah ya danna ku cikin bata. In sun isa su amsa. A dukkan wajajen nan guda uku ba wanda ya amsa. Yahudawa ba su yi kasassabar su yadda ai tsinene ne ya tsakaninsu da annabi ba, saboda sun san ƙarya suke. Nasara ma ba su yadda an yi tsinene ne ya tsakaninsu da manzo Allah ba, dan sun san ƙarya suke. To haka nan ma maguzawan Makka. To shine al-Imam Ibn Kasir ya ce rawa Muhammad ibn Ishaq an Ibn Abbas radiyallahu anhuma yaqulu Allah ta'ala li nabiyhi. Muhammad dan Ishaq sahibu sira ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce Allah madaukakin sarki a nan yana faɗa ne ga annabinsa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad, ya ce da shi qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Ay ud'u bil mauti ala al-fariqayn akdhab, ko ala ayyi al-fariqayn akdhab. Kai mummunar addu'a ta Allah ya kashe duk wanda yake makaryaci tsakanin ku biyun, ko kai ko su. Abdullahi dan Abu zai ce fa abau zalika ala rasulillah. Yahuda ba su yadda sun amsa wa annabi wannan tayin ba, suka ki. Saboda me? Saboda sun san ba su da gaskiya. Shine Allah ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Ibn Kasir ya ce walau tamannahu yawma qala lahum zalika. Abdullahi dan Abbas ya ce da ku a ce an samu wani bayahude da ya kasassaba ya digirgire ya zo ya tankawa annabi ya ce mun yadda tsakanin mu da kai duk wanda yake kan ƙarya Allah ya kashe shi. A ranar da annabi ya faɗi wannan magana, manzo Allah ya ce ma Abdullahi dan Abbas ya ce ma baqi alal ardi yahudiyyun illa mata. Da a ranar ba wani bayahude da zai saura a duniya, duk sai sun mutu. To amma saboda sun san ba su da gaskiya sai ba su yadda ba. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya sake faɗa a wata ruwayar, law tamanna yahudul mauta lamatu. Da Yahudawa sun yi burin mutuwa a wannan ranar da annabi ya musu wannan tayi, wallahi da duka sai sun mutu. A wata ruwayar har ila yau daga Sa'idu dan Jubair daga Abdullahi dan Abbas ya ce law tamannaw al-mauta la shariqa ahaduhum biriqihi. Da a ce sun yi burin mutuwar, hanyar da Allah zai biya kashe su, kowa yawun bakinsa za a sa ya shake shi kawai, sai dai kaga mutum ya kama tari ya faɗi ya mutu. Ibn Kasir ya ce wa hadhihi al-asanidu sahihatun ila Ibn Abbas. Duk waɗannan sanudda na wannan riwaya sun inganta zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Wa qala Ibn Jarir fi tafsirihi, Abu Ja'far Shaykh al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari ya faɗa a cikin littafin tafsirinsa ya ce wa balagana, labari ya ishe mana, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kansa ya ce law annal Yahuda tamannaw al-mauta lamatu. Da Yahudawa sun yi burin mutuwa lokacin da wannan aya ta sauka, wallahi da duk sun mutu, ba wanda zai saura a duniya.
Wala ra'aw maqa'idahum minan nar, kuma ba mutuwar kaɗai ba, in sun mutu take Allah zai nuna wa kowa wajen zaman sa a cikin wuta. Walau kharaja alladhina yubahiluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma da waɗanda aka yi tofin alatsi ne da su, su kuma na nasara a ayar surata Ali Imrana, da sun yadda sun fito da 'ya'yansu da matansu da kawukansu, la raja'u la yajiduna ahlan wala mala, su kuma da sun koma gida duk iyalansu sun mutu, duk dukiyarsu ta lalace. Da haka wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke koyar da yadda ake kure makaryaci idan ya dage akan ƙarya, domin sau da dama mai gaskiya sai ya jawo aya, makaryaci shi ma sai ya ce aya zai jawo, to kai mai sauraro sai a rikita ka. Wannan ya ce shi ma aya ce hujjarsa, wannan ya ce shi ma aya ce hujjarsa, kuma wani lokaci sai ka ga ayar da mai gaskiyar ya kafa hujja da ita, makaryacin shi ma da ita zai kafa hujja. To tunda ka dage ka ce kai haka ne, ni kuma na san ƙarya ne ba haka ba ne, to mi tofin alatsi ne mana a ƙare. An gane ko? To da haka dai Ubangiji ya ce walan yatamannahu abada bima qaddamat aydihim. Irin makamanciyar wannan aya tana nan a cikin suratul Juma'a. Ubangiji subhanahu wataala ya ce qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Sai a can ya ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Amma a nan sai ya ce walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim. Duk a ko ina an sa abadan abadan. Sai wasu malamai suka ce akwai bambanci tsakanin nan da can. An gane ko? Nan dai a cikin suratul Baqara ce, suratul Baqara kuma madaniya ce, can ma a cikin suratul Juma'a, suratul Juma'a ma madaniya ce. To me yasa aka yi amfani da lan a nan, a can kuma aka yi amfani da la? Wasu suka ce kawai litasrifil ayat, dan kawai Allah ya canja salon zance. Kamar yadda muka faɗa, shi zance na hikima ba a yawan maimaita kalma a cikinsa. Yau in an faɗi waccan, gobe sai a canja a faɗi waccan. Wannan yana daga cikin hikimomi da fasahar zance. To shi kuma Qur'ani littafi ne mai fasaha, Ubangiji kuma mai hikima ne, da haka baya faɗar kalma ya ta maimaita ta har masu sauraro su ƙosa. Waɗansu malamai suka ce yana daga cikin hikimar dan a nuna maka a larabci lan ba ta kora abu har abada, kamar yadda la ita ma ba ta korewa har abada. Idan ana so a kore abu har abada, to in an kawo lan sai an ƙara abadan, kamar yadda ita ma la in an kawo sai an ƙara abadan. Shi yasa duka a nan sai Allah ya ce walai yatamannahu abadan, can ma ya ce wala yatamannawnahu abadan. Domin akwai daga cikin waɗanda suke masana yaren larabci wanda suka dage akan cewa idan ana so a kora abu gaba ɗaya sai a ce lan. To in an ce lan ana nufin ba za a taɓa abin ba zai taɓa faruwa ba. Daga cikin masu irin wannan ra'ayi akwai Zamakhshari Jarullah mai littafin Kashaf, wanda umda ne, babban malami ne a sanin larabci, to sannan kuma yana da tafsiri, sannan yana da wata aƙida mummuna ta mu'tazilanci, wanda aƙidar mu'tazilanci na daga cikin miyagun abin da ke cikinta shine ba a ganin Allah ko a duniya ko a lahira. Hujjarsu shine ai Allah ya ce da Annabi Musa lan tarani, lan tarani. Suka ce tunda ya amfani da lan ya nuna ba za a gan shi ba ko a duniya ko a lahira. To shine malaman larabci sukan kalubalance su da kuma malaman musulunci su ce a'a, lan in so ake a ce har abada ba zai yiwu ba, to sai an ƙara mata da kalmar abadan. Amma idan ba a ƙara mata da kalmar abadan ba, to yana nufin za a daɗe abin bai faru ba, amma dai zai faru. Shine linafi sayaf'alu, ana kore lan da abin da zai daɗe bai faru ba, ko ana kore abin da zai daɗe bai faru ba da lan, amma ba tare da an sa abadan ba. Suka ce to amma idan ka ji an ce abadan, to ana nufin ko a kusa ko a nesa abin ba zai faru ba. Kamar a nan walan yatamannahu abadan qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan. Amma can da Allah ya ce lan tarani bai ce ba abadan, to sai ya nuna a duniya ne ba za a ga Allah ba, amma a lahira fa za a ga Allah. To wannan shine abin da aka kalubalanci Zamakhshari da shi, kamar yadda Sibawaihi abin nan Ibn Malik yake faɗa a cikin Alfiya, wa man yara nafiya bilan mu'abbada fa qawluhu hurdud wa siwahu fa'aduda. To da haka wasu malamai suka ce wannan shine hikimar kawai. A nan an ce walan yatamannawnahu abadan, can kuma aka ce walan yatamannahu abadan, can kuma an ce wala yatamannawnahu abadan. Amma duk kissa ɗaya ce, a nan da Yahudawa ake, a can ma da Yahudawa ake. A nan ba a faɗi sunansu a nan batun da an faɗa a baya, wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, har izuwa wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin Wasma'u qalu sami'na wa asayna wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bihi in kuntum qul in kana lakum ad-darul akhirah. Kaga dai da su ake, amma a can sai aka ce qul ya ayyuhal ladzina hadu, aka fito da sunan su karara, ku waɗanda kuke kan addinin yahudanci, in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas, idan kuna jin cewa ku ne masoyan Allah banda sauran mutane, to shi ko burin masoyi ya riski masoyi, shi kuma Allah ba ta yadda za ka yi ka riske shi sai ka yi ne sai ka mutu. To fa tamannawul mauta in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa kanatil mubahalatu bil mauti, me yasa Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsineneniya da Yahudawa ta hanyar fatan mutuwa? Ba a ce dukiya ta ƙare ba, sai aka ce ku yi fatan mutuwa. Yace li annal hayata indahum aziza, domin su rayuwa a wajensu abu ne mai matuƙar muhimmanci. Za su iya komai don su rayu, za su iya kashe mutane don su kwashi arzikinsu su su je su rayu. Su rayuwa a wajensu abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ba Yahude zai kashe maka miliyoyin mutane, amma in ka kashe ɗaya nasa sai ya gigita, saboda shi baya son mutuwa ta matso kusa da shi. Shi yasa banda Yahudawa a ina ake wani faɗa, kai ka kare garinka, kai katanga, kana daga ciki kana harba mutane makami. In daga sai ka shirya kai ma buɗe ƙofar garinka mana yadda kake harba a harbo ma. To amma Allah tuntuni ya tona musu asiri, su ba sa son makami ya kai gare su, amma su za su kera don su harbi wasu da su. Za su kashe miliyoyin mutane da yara da mata wanda ba su ji ba su gani ba, amma su in aka taɓa nasu ɗaya sai su gigita. Da haka rayuwa a wajensu tana da matuƙar muhimmanci, ba sa son mutuwa. To shi yasa tunda Allah ya san lagonsu, lagonsu shine tsoron mutuwa, sai ce idan za ka yi tsineneniya da su ka ce da mu da ku duk wanda ke kan ƙarya Allah ya kashe shi, to ba za su taɓa ba. Na farko sun san akan ƙarya suke, na biyu kuma tsoron mutuwarsu. To shine Ibnu Kasir ya ce wannan ita ce hikimar da yasa Allah madaukakin sarki yasa a yi mubahala da su tofin alatsi ne ta hanyar burin mutuwa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wala tajidanna hum ahrasan nasi ala haya, zaka tadda su suka fi kowa daga cikin mutane kwaɗayin son rayuwa. Duk wata al'umma da ka sani a duniya ba al'ummar da take son rayuwa take tsoron mutuwa kamar Yahudawa. Wa min allazina ashraku, kai har ma guzawa ba su kai Yahudawa tsoron mutuwa ba, ba su kai Yahudawa son rayuwa ba. Duk da a wata ruwayar ta Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da allazina ashraku a nan su ne a'ajim. A'ajim su ne irin mutanen Turkiya, irin mutanen Rasha, irin mutanen China da sauransu. To su suna da wata al'ada musamman a wancan lokacin, idan mutum ya yi atishawa abin da ake ce masa shine zai has irsal. Zai has irsal, Imamu Shaukani ya ce daidai take da a larabci ka ce ish alfasana. Yanzu idan mutum ya yi atishawa mu ba muna ce masa sannu ba a gargajiyar Bahaushe, sannu. To amma a musulunci fa zai ce alhamdulillah, sai a ce masa ne yarhamukallah ko? To su a ajim su idan mutum ya yi atishawa sai a ce da shi zai has irsal. Zai has irsal ana nufin ka yi shekara 1000. Addu'a ce da fata. To in banda mahaukaci a ce ka shekara 1000 ka je ina, amma kuma ya yarda din a gaya masa haka. To shine Allah ya ce hatta masu yi wa kansu addu'ar ka yi shekara 1000 ba su kai Yahudawa san rayuwa ba. Da haka su ne allazina ashraku. Ibn Abbas ya ce ai al'aajim, za ka samu ba Yahude burinsa a haukarsa ya yi shekara sama da 1000. Yanzu kai in kana da hankali da tunani aka ce kai shekara 1000, ina za ka kai ta? Duk jin daɗin duniyan nan in dai kai a cikin wannan al'umma kake, ka mori duniya ƙololuwan mora, ka kai shekara 100 kana jin daɗinta. Ba wai kana son ka mutum ba, ko ba ka son ka mutum, in ka kai shekara 100 ta ga mai maka daɗi rayuwa.
Ta gama maka daɗi. In bacci ne ba kamar dan kowa kake ba, baka isa ka sake kai bacci yadda kake so ba, baccin ya ƙare. Ku tambayi masu shekaru, wani zai ce maka in ya kai 12 bai yi bacci ba to ranar an gamu da matsala, baccin ba zai yi ba. Kuma duk baccin nasa in ya kai ƙarfe 2 3 ya gama, ba wata ƙwaya sha ba, amma ya ci rabansa, dole zai tashi, ya rige masa ya sallah ko ya zikiri ko ya ta shiririta, amma dai baccin ya ƙare, ka ci rabanka. In ka kai shekara 100 ba riga za ka sa ka burge ba, ba hula za ka karya ka yi kyau ba, ba jammiya za ka zauna ka sha ba, tafi ƙarfinka in dai kana son zaman lafiya. Kaza in za ka ci sai an ɗaye ma fatan bayan, to ina morewa? Tuwo kawai kake ci, dusa kake ci, ƙwai ba za ka ci yadda kake so ba, madara ba za ka sharɓa yadda kake so ba. Wannan fa a shekara 100 kenan. Mafi yawancin mutane ma kafin su kai shekara 100 suke gamuwa da wannan matsalar. Wani shekara 60 an ce ahir ka zo danja ba kai ba nama, ahir ka zo danja ba kai ba kwai, ba kai ba madara, ba kai ba sukari. Kafin ma shekara 100 nawa ne ma suke kai shekara 100? To amma a haukarsu a hakan wai so suke su kai shekara 1000. Wanda za ka ga wani da ya haura shekara 110, wani ma kafin haka a inda yake zaune nan yake kashi yake fitsari. Wani ma zai saki kashin ya saki fitsarin bai ma san yayi ba, sai dai a zo a ɗaga shi a wanke masa. To in kana da hankali irin wannan rayuwar me amfaninta? Ai gwanda ka mutu da imani ka je ka huta. To amma su ba wahalar rayuwar suke kallo ba, a'a su dai kar a mutu, kar dai a mutu. To shine Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka tadda su Yahudawa su suka fi kowa kwaɗayin mutuwa, saboda dai ba sa so su game da Allah, dan ba su shiryi gaskiya ba. Da haka sun fi kowa kwaɗayin rayuwa, sun fi kowa tsoron mutuwa. Wa min alladhina ashraku, har mushrikai ma Yahudawa sun fi su tsoron mutuwa. Yawaddu ahaduhum, Ubangiji ya ce ɗayan su yakan yi burin law yu'ammaru alf sana, ina ma a tsawaita rayuwarsa har ya kai shekara 1000. Sai Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi ay yu'ammar, to ko mun tsawaita rayuwar tasa ya kai dubun, hakan dai ba zai hana ya zo ya tadda mu kuma mai masa azaba ba. Yanzu dubu nawa aka yi a bayan duniya wanda suka yi ta yau ina suke? Annabi Nuhu fa shekara 1050 ya yana wa'azi, yau ina Nuhu yake? Sai tarihi. A zamanin annabi Nuhu mutane sukan yi shekaru aru-aru. An ce wata mata ta zo ta kawo annabi Nuhu kuka, ta ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, kai mun addu'a ‘ya'yana ba sa daɗewa a rayuwa, suna yara suke mutuwa, wabi suke yi. Ya ce shekara nawa suke? Ta ce daga 500 sai 600, ‘yan ƙanana suke mutuwa.
Ba da lada.
To yau duk waɗannan da suka yi 500 600 suna ina? Sun tafi. Da haka ita duniya kar ta ruɗe ka, da ka tafi yau da ka tafi gobe duk ɗaya ne. Kawai ka tafi a sa'a, ka tafi da imani. Shi yasa mai zuhudi ya ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Da za ka yi dubu ka ƙara dubu, wata ran dai sai dubu ta cika, dole sai ka tafi kabari, dole sai ka tafi kabari. Haka Allah ya tsara wannan rayuwar. To shi yasa zaka ga mutanen ƙwarai, bayan Allah na ƙwarai, annabawa da manzanni, tsawon rai baya burge su, su dai a tafi da imani. Annabi Musa a ka'idar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora annabawa a kai, duk wani annabi baya mutuwa sai an bashi notice. Duk annabi kafin ya mutu sai Allah ya turo masa mala'ika ya ce to lokacinka yayi, amma in kana so za ka tafi yanzu, in kuma akwai wasu abin da baka gama ba mun ɗaga ma ƙafa. To da Allah yake so ya jarabci Annabi Musa, da lokacin mutuwarsa yayi, sai kawai mala'ikan mutuwa ya je masa ba notice. Kawai ya zo ya masa sallama, Musa ya fito, me ya faru? Ya ce zuwa ne mu tafi. Mu tafi ina? Ce ni ne mala'ikan mutuwa, tafiya za ka yi. To shi Musa ya san ka'idar annabawa, kuma shi yana magana da Allah kai tsaye, kuma Allah bai gaya masa ba. To Musa kuma yana da fushi, da ya fusata sai wanke shi da mari, pau, sai ƙwaya idansa ta fita. Shi mala'ika a sifar mutum ya zo. Hadisi yana cikin sahih Muslim. Sai mala'ika ya koma wajen Allah ya ce ya Ubangiji, ka tura ni wajen bawan da baya son mutuwa. Sai Allah ya ce a'a, ba kai masa adalci ba, Musa nawa ne, ba zai taɓa ƙin mu haɗu ba. To kuma daman Allah ya yi haka ne don jarrabawa. To sai Allah ya ce da mala'ikan yanzu Zan sanar da shi zaka zo, ka je ka gwada ka gani. Ubangiji ya gaya wa Annabi Musa lokacin mutuwar ka yayi kaza kaza, ga dan aike nan zai zo. Shikenan sai Allah ya ce da mala'ika, idan ka je dan ka tabbatar maganar da ka faɗa ta baya son mutuwa ba gaskiya bace, kai masa tayi ka ce na ci, ya ɗauki hannunsa ya ɗora a bayan bijiminsa, a shata inda hannun ya rufe, idan ya ɗaga hannun gashin da hannunsa ya rufe a ƙirga ko nawa ne, na ƙara masa adadin gashin na rayuwa na shekaru. Yanzu mutum mai girma ya rufe jikinsa da hannunsa a buɗe, gashin nawa zai zama? Malala gashin tinkiya da yara suke cewa ba adadi. To mala'ikan mutuwa ya zo ya samu Annabi Musa ya ce to kaji kaji kaji, ya ce yanzu an sanar da ni za ka zo. Sai ce to amma Allah ya ce in gaya maka yanzu ka ɗauki hannunka ka rufe bayan bijiminsa, idan ka ɗaga a irga gashin, adadin gashin an ƙara maka shekaru. Sai Annabi Musa ya ce a bana buƙata, yanzu nake so. Ya ce to domin idan ka ƙara min gashin ai dai za su ƙare, kuma in sun ƙare sai me? Sai tafiya. Ya ce to mu tafi yanzu. Sai Allah ya ce masa ka gani ko annabawa na suna son gamuwa da ni. Saboda me? Saboda sun san abin da za su zo su tarar a wajena ya fi abin da za su bari. Sun san hutu za su zo, sun san damuwa ce za ta ƙare. Me a cikin wannan duniyar? Sai damuwa, sai damuwa. To da haka dai bayi na ƙwarai na daga cikin bambancin su na zahiri da wanda ba na ƙwarai ba, za ka samu tsoronsu na mutuwa ba irin na wa'yancan ba ne ba. Duk da su ma 'yan adam ne, sukan samu damuwa saboda sabo, an saba da 'ya'ya, an saba da 'yan uwa, an saba da dangi, za ka je wajen da baka sani ba. To amma tare da haka ƙiyayyarsu da tsoronsu ga mutuwa bai kai na wa'yancan ba, saboda suna da imani da Allah, suna kyauta da zato ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ma lokacin da mutumin kirki zai mutu, Allah yana turo mala'iku su daɗa kwantar masa da hankali. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Da haka Ubangiji ya ce wa minal ladina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanati wama huwa bimuzahzihi min al'azabi ay yu'ammar. Ubangiji ya ce wallahu basirun bima ya'malun, Allah masani ne da dukkan abin da suka kasance suna aikatawa. Ma'ana duk guje-gujen da suke wa mutuwa Allah ya sani, duk miyagun ayyukan da suke aikatawa wanda su suka gadar musu da tsoron mutuwar, to Allah madaukakin sarki ya sani. Sai Allah ya ce ne
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Al-Imam Ibn Kathir ya ce qala al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah. Ibn Jarir al-Tabari Allah ya ji kansa da rahama ya faɗa. Yace ajma'a ahlut ta'wili ahlul ilmi bit ta'wili jami'an, duk malamai masana ilimi da masana fassara alqur'ani sun yi ijma'i ala anna hadhihi al-aya, kan cewa wannan aya da za mu fassara nazalat jawaban lil yahud, ta sauka ne dan ta ba da amsa ga Yahudawa bisa ga wani tambaya da suka yi. Izza'amu lokacin da suke riya cewa anna Jibrila aduwwul lahum, wai mala'ika Jibrilu makiyinsu ne, wa anna Mikala ko Mika'ila, shi kuma mala'ika Mika'ilu waliyul lahum, shi kuma masoyinsu ne. An gane ko? A wata ruwayar daga Anas dan Malik wanda Imam al-Bukhari ya fitar, ya ce sami'a Abdullah ibn Salam bi maqdami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah dan Salam ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa wanda ya musulunta, ya ji labarin annabi ya zo Madina, wa huwa fi ardin yakhtarib, yana wata gonarsa yana noma. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana jin annabi ya zo Madina sai ya sauri ya baro gonar sai ya taho wajen annabi. Faqala sai ce inni sa'iluka an thalathin, Ya kai wannan bako, domin a lokacin shi bai yadda annabi annabi ba ne ba. Yace kawai zan tambaye ka wasu abubuwa guda uku, la ya'lamuhunna illa nabiyyun, ba wanda ya san amsar waɗannan abubuwa sai annabi. Attaura ce ta ba mu satar ansa, ta ba mu liket. Sai ya ce abu na farko, idan ka bani amsar to na yadda kai annabi ne, in baka bani amsar ba to na san ba annabi ba ne kai, ba zan ɓata lokaci na da kai ba. Tambaya ta farko sai ce ma awwalu ashraqis sa'a, menene farkon alamomi na tashin alkiyama? Wa ma awwalu ta'ami ahli janna, tambaya ta biyu, me farkon abincin da 'yan aljanna za su fara ci idan sun shiga aljanna? Tambaya ta uku, wa ma yanzi'ul walada ila abihi aw ila ummihi, me yake sa idan mace da namiji sun sadu ɗa ya zama namiji ko ya zama mace? An gane ko? Ƙala sai ko manzo Allah ya kada baki ya ce da Abdullahi dan Salam, akhbarani bihinna Jibrilu anifan. Ɗazu ɗazun nan Jibrilu ya gama bani wannan labarin. Ashe ya san zaka zo kai min tambaya ne. To sai Abdullahi dan Salam da ya ji haka ƙala sai ya ce Jibrilu, kace Jibrilu? Ƙala sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai ko Jibrilu. Ƙala sai Abdullahi dan Salam ya ce zaka aduwwul Yahudi minal mala'ika. To ai wannan Jibrilun da ka faɗa ba sa ga maciji da Yahudawa, cikin mala'iku Yahudawa sun tsane shi, ba sa son sa. Fa qara'a hadhihi al-aya, take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanto masa wannan aya. Kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. An gane ko? To amma dan fa'ida bari mu ba da amsoshin da aka yi tambaya akan su. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma awwalu ashraqis sa'a, amma alama ta farko gagga gagga daga cikin alamomin tashin alkiyama, fanarun tahshurun nasa min al-mashriqi ila al-maghribi, wata wuta ce Allah madaukakin sarki zai kunno ta ta koro mutane daga al-mashriqi mahudar rana ila al-maghribi ta kai su yamma. Shine abin da zaka ji Bahaushe yana cewa za a yi gudun fanfalaki. Tabbas za a yi gudun fanfalaki, domin akwai wajen da Allah ya tanada a nan ne za a yi tashin alkiyama, kuma kowa sai ya je. Shine ƙasar Falastinin nan da kuke ganin ana ta ɗauki ba daɗi a ita, ita ce ardul mahshar, a nan za a yi tashin alkiyama. A nan ne mala'ika Dujal zai bayyana, sannan a nan ne Annabi Isa zai sauko, kuma a nan ne Mahadi zai bayyana. To a ƙarshe lokacin da alkiyama za ta tashi, Allah zai sa wuta za ta kama duniya gaba ɗaya. To wannan wutar ita ce za ta rinka ci tana taro mutane, tana koro su har sai ta kai kowa wannan wajen. To da haka wannan ita ce mafi girman alamar da kowa zai gani ya shaida cewa tashin alkiyama lokacin yayi idan ta auku. Wa amma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna, amma ku abincin da 'yan aljanna za su fara ci, fa ziyadatu kabidil huti, shine hantar kifi. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, farkon abin da za a fara saukar su da shi, a fara taribar su da shi, shine a ba su hantar kifi. In soyayye kake so a soya maka, in dafaffe kake so a dafa maka, in gasashe kake so a gasa maka. Amma dai wannan shine abincin farko, haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To sannan in an ce kifi ba ana nufin kifi irin na duniya ba, sunan ne kawai iri ɗaya, amma na can daban. Kada wani ya ce to ai ni a duniya ma bana cin kifi, karninsa ya dame ni, ba irin kifin da ka saba gani ba ne ba. To sannan abin da yake sa ɗa ya zama namiji ko ya ta zama mace shine idan namiji da mace suna saduwa, duk wanda ya riga yin inzali, ya riga yin releasing, to ɗan yana zamowa jinsinsa ne. An gane ko? Idan namiji ne ya riga yin releasing, to ɗan sai ya zama namiji. In mace ce ta riga, to ɗan sai ya zama mace. Shine manzo Allah ya ce wa idza sabaqa ma'ur rajuli ma'al mar'ati, idan ruwan namiji ya riga ya ruwan mace shiga mahaifa, naza alwalada, sai namiji ya jaɗa, sai ɗan ya zama kamar sa. Wa idza sabaqa ma'ul mar'ati, idan ruwan mace ne ya riga kawowa, ya riga shiga mahaifa, naza'at, sai ta jaɗa, sai ɗan ya zamo mace. Ƙala nan take sai Abdullahi ɗan Salam ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Lallai na yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne. Domin an ba shi amsa daidai da yadda ya buƙata. To nan take sai ya canja daga cewa annabi kai wannan mutum, sai ya koma ya Rasulallah, domin yanzu ya yi imani. Ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, innal Yahuda qaumu buhtin, Yahudawa da kake gani miyagun mutane ne. Kaga shi dan cikin su ne fa yake faɗa. Yace innal Yahuda qaumu buhtin, Yahudawa miyagun mutane ne. Wa innahum in ya'lamu bi Islami, yanzu idan suka ji labarin na musulunta, qabla an tas'alahum Kafin kai musu tambaya game da ni waye a cikinsu, bahatuni, za su yi alawadai da ni. To da haka sai shi da kansa ya ce da annabi, bari mu wata dabara. Yanzu ka gani na musulunta, na yadda da kai, kuma ni a cikin Yahudawa babba ne, malamin su ne, duk idan abu ya rikice musu na addini waje na suke komowa. To bari in gwada maka dan ka san halayensu, domin lokacin annabi yana bako a Madina, bai gama sanin Yahudawa ba. Sai Abdullahi dan Salam ya ce zan ɓuya, ba za su ganni ba, amma ka kira su ka tambaye su waye ni. In ka tambaye su ka ji me za su gaya maka. In sun gaya maka waye ni, sai ka ce musu to na musulunta, a take kuma ka ji me za su ce maka. To da haka shi da kansa ya ce a yi wannan dabara. Manzo Allah ya tura aka kirawo su. Fa ja'at al-yahud, Yahudawa suka zo. Fa qala lahum rasulullah, sai manzo Allah ya ce da su, ayyu rajulin Abdullahi ibn Salam fikum, wani mutum ne Abdullahi dan Salama a cikin ku, waye shi, me matsayinsa? Qalu, sai suka ce khairuna wa ibn khairina, ai fiyayyenmu ne dan fiyayyenmu, babba ne dan babba. Wa sayyiduna wa ibn sayyidina, shugabanmu ne dan shugabanninmu. Qala, sai manzo Allah ya ce da su, ara'aytum in aslama, yanzu me za ku ce idan na ce muku ya musulunta? Kalu, sai suka ce a'azahu Allahu min zalika, Allah ya tsare shi, ba ma zai musulunta ba. Fa kharaja Abdullahi ibn Salam, yana jin sun faɗi haka sai ya fito daga baya, daga inda ya buya sai ya kullo. Fa qala, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To na shaida babu abun bauta da gaskiya kuma Muhammadu manzon Allah ne. Kalu, nan take ba a je ko ina ba fa sai suka juya baki sai suka ce huwa sharruna wa bunu sharrina, makaskancin mu ne dan makaskantan mu. Wanta kasu, suka yi ta zagin sa. Abinda zai nuna maka ba mutanen arziki ba ne. Yanzu nan za su faɗi magana, yanzu nan za su canja, yanzu nan za su yi yabo, yanzu nan za su yi kushe. Domin me? Da yaban da kushen a wajensu zuciyarsu ce take riya musu, son zuciyarsu ne. Duk abin da ba sa so yanzu nan za su yi masa baƙin fenti da kafafen watsa labaransu da jaridunsu da kaza kazansu. To babban abin takaici shine ka samu musulmin da shi ba abin da ya yarda da shi a duniya irin labaran turawan yamma. Ya fi yadda da BBC, Voice of America, Deutsche Welle, VOA sama da ƙur'ani. Kullum ba zai iya misin ɗin bai ji BBC ba, bai ji VOA ba, bai ji kaza ba, amma sai wata da watanni bai karanta ƙur'ani ba. To kaga ina taɓewa sama da wannan? Babu taɓewa da tafi wannan. Wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Waye fa Allah gaskiyar zance? Allah ya gaya maka kana shakka, amma mutanen banza su gaya maka ka yadda. Kana jin rayuwa ma ba za ta yi ba sai da su, rayuwa ma ba za ta yi ba sai da suka tsara. To ai lalacewa ta kai lalacewa, kuma haka kana tutiyar kai musulmi ne? To kaga dai halin su a jiya, kuma halin bai canja ba sai abin da ya karu. Faqala, sai take ya ce hadha allazi kuntu akhafu, ya ma'aikin Allah, dama wannan abin nake jiya maka, na san suwaye mutane na. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi da kuma Imam Muslim ta wata fuska, ruwayar Anas dan Malik. To shine Allah subhanahu wataala ya ba su amsa ya ce kul, ka ce da su, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda yake gaba da kiyayya da mala'ika Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika, to dai ya sani shi Jibrilin shi ya saukar da Qur'ani bisa ga doran zuciyarka. An gane ko? Da haka kaman mai da martani ne ake yi da Yahudawa, in kun ce ba kwa son Jibrilu to sai dai ku shiga musulunci, amma dai Qur'anin da musulmi suke dogaro da shi, suke tutiya da shi, to Jibrilu shi ya kawo shi. Kuma ba Qur'ani kaɗai ba, duk wani littafi da kasan Allah ya taɓa saukarwa a duniya to Jibrilu ne ya kawo shi. Shine aminullahi ala wahayi, shi Allah ya aminta ya yadda da shi cikin mala'iku, in dai sako ne na Allah da annabi na littafi na wahayi, to Jibrilu ne yake kawowa. Shi ya kawo attaura ga Annabi Musa, shi ya kawo Linjila ga annabi Isa, shi ya kawo zabura ga annabi Dawud, shi ya kawo suhuf ga Musa da Ibrahim. Duk wani littafi da Allah ya taɓa saukarwa to mala'ika Jibrilu ne ya kawo littafin zuwa ga annabi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya musu ne, in za ku musulunta ku musulunta, in ba za ku musulunta ba kun tsaya kuna fakewa da cewa ai Jibrilu ne ya kawo mu ba za mu yadda ba, to sai dai kai ku musulunta. To sannan me ya hujjar Yahudawa ta gaba da Jibrilu? A wasu ruwayoyin ta nuna cewa sun nuna cewa ai a tarihin iyayensu da kakanninsu duk waɗanda suka yi wa Allah kangara Allah ya halakar da su, to Jibrilu ne kwamandan halakarwar. Duk mutanen da aka halakar a tarihin duniya to za ka samu mala'ika Jibril shi ya jagoranci mala'ikun da za su zo su halakar da su. Hatta a yaƙin Badar waye ya sauka? Jibrilu ne kwamanda.
Amma mala'iku sun rako shi. To haka nan a tarihin halakar da Adawa, Samudawa, hatta Fir'auna mun karanta a darasin jiya. Lokacin da za a danna Fir'auna a ruwa, waye ya jagoranci tawagar? Jibrilu ne ya zo. To wai wannan ne yasa suke jin haushin Jibrilu. Su ba su ji haushin kansu da iyayensu bisa ga kafirci ba, amma suna jin haushin shi Jibrilu wanda shi dan aiken Allah ne, ba shi ya kashe zoman bara taya aka bashi, ba laifinsa ba ne, shi aiko shi aka yi. Shi ko mala'ika babu ruwansa, ba sani ba sabo, shi abin da Allah ya sa shi shi yake yi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. To da ka Ubangiji ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbik, shi ya saukar da Qur'ani bisa ga doran zuciyarka bi iznillahi, da izinin Allah, musaddiqan lima bayna yadai, kuma Qur'anin yana mai gaskatawa da littattafan da suka gabace shi. Qur'ani ya yadda da At-Taura littafin Allah ce, ya yadda da Linjila littafin Allah ne, kuma ya yadda da annabawan waɗannan littattafan da ma wasunsu. To sannan wa hudan, shi Qur'ani shari'a ne, wa bushra lil mu'minin, kuma albishir ne ga masu imani. Ma'ana shi mumini in Qur'ani yana sauka daɗi yake ji, amma shi kafiri ko baya jin daɗi, ko munafiki baya jin daɗi. To duk lokacin da ake karanta Qur'ani kake jin baka jin daɗi, kana da matsala, kana da cutar zuci, ko dai ta munafurci, ko shedan ya riga ya shiga jikinka. Sai ka dage da zikirin Allah sai Allah ya raba ka da shi. Amma duk muminin ƙwarai in ana karanta Alqur'ani daɗi yake ji, daɗi yake ji. Kai ba ma mumini ba, wanda Allah ya nufe shi da shiriya ma yakan sa masa jin daɗin Alƙur'ani. An ce wani daga cikin manyan 'yan ƙwallon duniya, shi kafiri ne, to amma yana da aboki shi ma ɗan ƙwallon musulmi. Idan an je wajen atisaye, duk kowa sai ya ɗan makala ɗan kiɗansa a kunne, shi wannan musulmin sai ya kunna Ƙur'ani. To shi ɗayan da Allah ya so shi da shiriya, idan an tashi kowa ya tafi ɗakinsa, sai ya bi wancan ya ce da Allah ɗan kunna mun music ɗin nan naku daɗi. Wai Ƙur'ani shine music, sanadiyar shiryarsa kenan. Wa iza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Da haka duk lokacin da ake karanta Alkur'ani, mai imani sai ya rinka jin daɗi, sai ya rinka jin natsuwa, sai ya rinka jin kwanciyar hankali. In wata damuwa ce sai ka ji ta yaye, ka manta. To amma wanda bai da rabo shi sai ya je ya ji kaɗe-kaɗe sannan wai sai zai samu kwanciyar hankali, sai ya sha ƙwaya sannan wai sai ya samu kwanciyar hankali. A ƙarshe sai ka tarar ya kashe kansa, a ƙarshe sai ka tarar zuciyar ta buga. Wannan shine bambanci. Malaman tafsiri suka ce idan ka kalli wannan ayar zahirinta zaka ga kamar Qur'ani Jibril ya ɗauko shi ne kawai ya zo ya aje shi a zuciyar Annabi ya yi tafiyarsa. Domin kalmar fa innahu nazzalahu ala qalbika zahiri tana nuna kawai kamar kacokan aka ɗauko Qur'anin aka aje aka yi tafiya. Suka ce kamar wata makamanciyarta cikin suratul Nahl, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. To amma ba haka ba ne ba, kar ka fahimci haka. Wasu ayoyin na Qur'ani za su daɗa wayan maka da kai, ba haka aka saukar da Qur'ani ba. A'a, an kawo Annabi Qur'ani ne ta hanyar karantar da shi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. An dariqit talaqi, allamahu shadidul quwa. Shi Qur'ani mala'ika Jibril ya rinka zuwa ne yana koyawa Annabi, ya karanta Annabi yana ji, shi ma annabin ya karanta Jibril yana ji. In ya je ya karanta daidai sai ce to haka Ubangiji ya karanta mun ya ce in karanta maka, kai ma karanta wa mutane. Har shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana karanta masa sai ya rinka bi, sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Kada idan Jibril yana karanta maka Qur'ani ka rinka sa baki kuna yi tare, ka daina, ka natsu kawai ka saurare shi. Mun san abin da yasa kake yin hakan, daɗi ne da shauƙi da san ka ga ka iya da wuri, to amma kar kai haka. Fa idza qara'nahu, in muna karanta maka shi, fattabi qur'anahu, ka rinka bi daki daki ka ji yadda ake karantawa. Thumma inna alaina bayanahu, in mun gama karantawa kuma za mu gaya maka me muke nufi. Shine a wata ayar cikin suratu Taha ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, kar ka rinka gaggawa bin Qur'ani kafin a game maka wahayinsa. To da ka dai Qur'ani Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibrilu, shi kuma ta hanyar koyar da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ne
ولقد
man kana aduwwan lillahi, ka karanta man kana aduwwan lillahi, kuma duk wanda yake magauci ga Allah, Ma'ana ɗan adawar Allah, kamar su Yahudawa da suka ce suna adawa da Jibrilu, to adawa da Jibrilu adawa ce da Allah, adawa da kayan Allah adawa ce da Allah, Jibrilu kuma kayan Allah ne. To shine Allah ya mai da faɗan kansa, domin ka'idar Allah duk wanda zai taɓa nasa to shi ya taɓa kuma shi shi zai tare. Inna Allah yudafi'u anil ladhina amanu inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Da haka Ubangiji ya ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance makiyin Allah, wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa rusulihi da manzanninsa, wa Jibril da Jibrilu, wa Mikala da mala'ika Mika'ilu, fa inna Allah aduwwul lil kafirin, to ya sani Allah makiyi ne ga kafirai. To cewar man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, duk makiyin Allah makiyin mala'ikun Allah, ai Jibril yana cikin mala'iku, ai Mika'il ma yana cikin mala'iku. Da kawai da aka ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi ba sai an ce wa Jibril wa Mikala ba. To amma me yasa aka sake ambatan su? Dalili guda biyu. Dalili na farko, saboda a kansu ake faɗa. Su Yahudawan cikin mala'iku biyun nan suka kama, suka ce ɗaya maƙiyinsu ɗaya masoyinsu, Jibrilu maƙiyinsu, Mika'ilu masoyinsu. To kaga dole ne Jibrilu da Mika'ilu dole ne a yi magana a kansu, magana keɓantacciya bayan ta sauran mala'iku. An gane ko? To sannan malamai suka ce kuma har ila yau ware su da ambato yana nuna ko a cikin mala'ikun su na daban ne. Domin a ka'ida ta ilimin balaga akwai abin da ake kira da zikirul khas ba'da al'am. A faɗi abu a dunkule kuma sai a zo a ware wani daga ciki a faɗe shi. To wannan ware wanda aka yi aka sake faɗa ya nuna shi wannan wanda aka ware yana da wata ɗoriyar daraja akan sauran. Kamar yadda Allah yana magana akan daren Lailatul Qadri sai ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairun min alf shahr, sai ce tanazzalul mala'ikatu, sai ce war ruhu fiha. Wa ya sanar da kai me ake nufi da Lailatul Qadri? Sai ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr, Lailatul Qadri ya fi dare dubu, wata dubu. Sai ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, mala'iku duka suna sauka a cikin daren Lailatul Qadri har da Jibrilu, domin kalmar ruhu Jibrilu ake nufi. To shin kalmar tanazzalul mala'ikatu, duk mala'iku suna sauka, bata shafi Jibrilu ba? Shi ba mala'ika ba ne? Mala'ika ne. Amma me yasa aka ware shi? Dan a nuna maka darajarsa ta musamman akan sauran mala'iku. Jibrilu ba ordinary mala'ika ba ne ba. Kamar kai ne a Hausa ka ce taro yayi armashi, kowa ya zo har da shugaban ƙasa. To shugaban ƙasa ba kowa ba ne? Amma me yasa ka ware shi da ambato? Saboda shi na musamman ne. Taro yayi taro, wane ma ya zo, wane ma ya zo, duk ministoci sun zo har da ministan Abuja. Yau na Abuja ba minista ba ne? Amma an ware shi da ambato dan darajawa. To wannan shine abin da ilimin balaga ake kira da dhikrul khas ba'da al'am yadullu ala tashrif. To da haka mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu da Allah ya ware su da ambato a nan bayan ya ambaci mala'iku jumlatan, suka ce dan ya nuna falala ne. To sannan a ƙarshe sai Allah ya ce fa inna Allah aduwwul lil kafirin, to ku sani Allah maƙiyin kafirai ne. Nan fa magana ake akan Yahudawa. Da sai Allah ya ce fa inna Allah aduwwul lahum, Allah maƙiyinsu ne, suwa? Su Yahudawan da ake magana akan su. To amma a madadin Allah ya saka ya zance sai ya fito da shi fili, sai ya ce fa inna Allah aduwwul lil kafirin, Allah maƙiyin kafirai ne. Abin da yake so ya nuna maka a nan, Yahudawa sun kafirta. Me ya kafirta su a nan? Kiyayyen mala'ika. Ashe kin mala'ika tana kafirta mutum. Kuma a nan sai ya kira sifa bai kira suna ba, dan ya nuna maka hukuncin bai tsaya a kansu su kaɗai ba, riga ce da wuya duk wanda ya sa taimar. Ko kai ne yau ba Yahude ba kaji kana kin wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah, to ka kafirta. Kuma wannan ya ja Allah shi ma baya son ka. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Sai Allah ya kai mu gobe, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu da alada, wanda muka kuskura Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ba da lada.